Barka da zuwa Agaja TV channel. A yau bidiyon mu zai kasance ne akan yadda za ka ga ainihin wanda ya saci wayarka. Shi dai wannan bidiyo zai covering, zai ba da tutorial, za mu ajiye link, za mu kuma yi cikakken bayani yadda za ka saita waɗannan abubuwa. Wato za ka samu ainihin cikakken hoto na fuskar wanda ya saci wayanka, ko ma ba sata ba, ko da taɓa wayanka mutum ya yi, za ka iya ganin wannan abu. So kafin mu ci gaba, muna so ku danna mana subscribing, kuna ganin alaman ƙararrawa a gefe, ku ɗan taɓa shi, daga nan kuma sai ku yi liking, ku yi sharing domin ku ƙara mana ƙwarin gwiwar sake muku wato wasu sababbin videos. So kafin mu ci gaba, ina so in ɗan tallata muku ainihin abun da ya shafi page namu na Facebook, wato Arewa Forum. Za mu ajiye link nashi tare da link na application ɗin, saboda ko da kun je Play Store, kada wani application ɗin da za mu yi amfani da shi wurin wannan saita wannan ainihin kyamaran mai ɗaukar hoton ya zama matsala. So kamun bari mu ci gaba. Abin da za ka yi shine za ka je App Store ka yi searching na wannan application wanda ake kira CM Locker. So ko da dai ba za ka iya zuwa a App Store ka yi searching ɗin shi ba, kamar yadda na yi alƙawari za mu ajiye link. Bayan ka yi download ɗin shi, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. So in ka yi downloading, ka yi ainihin installing ɗin shi, daga zaran ka buɗe shi zai zo maka da wannan. So kawai sai ka danna dawowa baya, ka danna dawowa baya, sai ka danna ignore ɗin nan. In ka danna ignore, so sai ka danna enable, ka sake danna enable. So kaga ya nuna maka cewa ka yi upgrade na application ɗin. So in kaman sabo ne za ka yi upgrade, in kuma ba sabo ba ne za ka ce maybe later, sai ka danna maybe later. So application ɗin zai buɗe, sai ka yi allowing ɗin shi kamar hakan nan. To wannan ba wani abu ba ne illa wallpapers ne. Da ace data na yana buɗe, da za ku ga wallpapers iri daban-daban. So wannan ba wani damuwar mu ba ne. So abun da mu ya dame mu shine yadda za mu saita wannan abun ta yanda duk wanda ya taɓa ainihin wayanka za ka ga hoton shi. Abun da yake da amfani a nan cikin wannan bidiyo shine, wato duk lokacin da ka je wurin wani taro ko wani abu haka ya samu, za ka iya zuwa a ɗauke maka waya ko ka ajiye shi. So mafi yawancin mutanen da suke ɗauke maka waya, za ka ga abokanka ne ko waɗanda suka san ka ne ko waɗanda ka sani most times. Sannan in mutum ya ɗauki wayanka, ana tunanin ya ɗan saka password ya ga ko Allah zai sa ya buɗe. So zai yi attempting ko da sau ɗaya ne. So muddin ya yi attempting ko da sau ɗaya ne, in dai ya je wrong, so zai ɗauki ainihin hoton shi, zai kuma tura shi ta email ɗinka. So don haka duk lokacin da wayanka ya ɓace, ya ɓata, abin da za ka yi shine ka je ka yi login da email ɗinka, password ɗinka na kanka, email ɗinka na kanka. Ko da an yi restore na wayan, in dai an sa password ɗin, za ka ga hoton mutum ɗin. Bari mu ci gaba ta yadda za a saita abu. So za mu shiga a nan saman inda aka rubuta screen locker, set a password. Ga keyboard nan iri daban-daban, sai mu zaɓi wanda muke so. For example, bari mu zaɓi wannan na nambobi. So abin da za mu sa shine za mu saka passcode ɗin da muka ga dama. Bari mu sa 1234, 1234. So kun ga mun yi confirming ɗin shi. So daga nan kuma zai kawo mu a wurin wani abu da ake ce ma set a secure question. Shi secure question wani question ne da za ka ainihin yi amfani da shi wanda ya shafi ainihin date of birth ɗinka ko sunanka. Kamar yadda kuke gani, when your birthday, what is your father's name, what is your, so ga sunan dai tambayoyi iri daban-daban. So sai ka zaɓi tambayar da kake so, daga nan kuma sai ka yi ainihin answering nashi. In ma ka ga dama, za ka shiga customize question, sai ka danna ka zaɓi ka ainihin saita question da kanka ka amsa. For example, my name. Amsan kuma, for example, mu ce Agaja TV. So sai mu saka shi don.
Sai application yana so a yi granting na permission gare shi, sai ka yi granting ɗin shi kamar haka nan. So in ka yi granting ɗin shi, sai ka jira shi ya ƙara loading. Bari ya ƙara loading mu ga. So kamar yadda kake gani a nan, application ɗin is not allowed, sai ka taɓa akan shi. So in ka taɓa akan shi, sai ka danna wannan maɓallin. Kaga ka yi permitting na usage access. So daga nan sai ka dawo baya, ka danna dawo baya a hankali a hankali, ka danna dawo baya. To avoid conflict between multiple screen lock, please disable the system screen. Shi wannan abun da yake nufi, yana nufin dama kana da password a jikin wayanka. So ka saka wannan, kaga sun zama biyu kenan. Don haka yana da kyau ka kashe wancan ɗin. In ka kashe wancan ɗin na wayanka, sai ka rinƙa amfani da wannan ɗin. So in ka yi amfani da wannan ɗin, shine zai ba wannan application dama ya yi capturing na ainihin hoton da kake so ka ɗauka. Daga nan sai ka danna disable now. In ka danna disable now, zai kai ka inda ainihin pattern ɗinka yake ko password ɗinka yake, sai ka saka, for example kamar haka nan. In ka saka shi, sai ka danna akan none. In ka danna shi akan none, so in ya cire, daga nan sai ka danna dawo baya. In ka danna dawo baya, daga nan sai ka shiga intruder selfie, sai ka yi allowing ɗin shi. In ka yi allowing ɗin shi, sai ka zaɓi incorrect code entries. Wannan incorrect code entries ɗin yana magana akan sau nawa kake so a saka password ɗin wrong, sai daga nan kuma sai ya ɗau hoton. Kaga in ka ga dama za ka bar shi 1, 2, 3 ko 5, ko kama kashe shi. So amma ni a nawa gani ina ga kamar a saka shi one, wanda ko da kai ne ka saka shi ba daidai ba, ya ɗauki hoton kan ɗin. Saboda ba kowa ne zai saci waya ya rinƙa sa password har sau biyar ba. Mafi yawanci daga zarar an yi trying one, two, za a ce bari a kai shi wurin a flashing. Don haka wannan ina ga kamar gara a sa shi one. Daga nan kuma sai email ɗin da za a riƙa tura maka ainihin password ɗin. So in ka ga dama za ka sa kamar haka nan, sai ka sa wannan email address ɗin, sai ka saita shi. In ka sai ka sake confirming, sai ka sa OK. In ka sa OK, sai ka danna dawowa baya. Daga nan kuma ka gama setting, bari mu gwada mu ga. So bari mu saka wayan mu a security, sai mu danna ainihin wrong password. So in mun danna, so kamar yadda kuke gani gashi nan, sai mu ɗan danna password ɗin da ba daidai ba. Kun gan shi. Mun danna wanda ba daidai ba. So kamar gashi nan guda uku, bari mu danna a daidai ya buɗe ku ga. So to abin da za ka gani a nan shine, kun ga ga ainihin hoto nan ya ɗauka, sai dai da yake lokacin da na yi hoton na yi shi ne a cikin duhu. Don haka shi ne ya sa ba za ku gan ainihin fuska na ba. Amma da a ce na yi shi ne a cikin ainihin haske, da za ku ga a cikakken hotona da kuma ainihin bayani. Kaga duk lokacin da aka ce mutum ya ɗauki wayanka kuma wannan mutum ɗin ka gan shi, ka ga fuskan shi, to tabbas za ka gane shi in dai har ka san shi. Ko da za ka kai wurin hukuma ne, za ka ji daɗin a yin bayanin shi. Mun gode ƙwarai da kasancewa da Agja TV. Please ku yi liking, ku yi sharing, ku kuma yi subscribing na wannan channel domin ƙara mana ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin videos. Mun gode.